Tsakanina da Allah ban taɓa neman mace don na sa ta a fim.
Na
taɓa sai da fom ɗin kamfani na don na saka wani.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da fitattun taurarin fina-finan Hausa. Tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, masu tace hoto da mawaƙa da dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. A yau mun samu damar gayyato muku wani matashin producer, director kuma wanda ya fara acting a kwanan nan, ko kuma mu ce tsohon producer director wanda ya daɗe yana jan zarensa, a baya ya yi tashe, daga baya kuma ga shi ya kuma dawowa a wannan zamanin. Wato Hamza Ahmad Hamzina. Barka da zuwa, Hamzina.
Barkanku dai. Ina muku fatan alheri.
To masha Allah. A baya ka yi fina-finai waɗanda sun yi tashe, amma daga baya sai aka ji ka ɗib a masana'antar. Me ya faru?
Wannan wani lokaci ne wanda ka iya riskar kowane irin ɗan adam a kan sana'arsa. Yau idan kai ne kake lokaci, to gobe ba lallai ba ne ka ci gaba da lokaci irin na da.
To, a yanzu da ka dawo, me ka dawo yi? Shin ka manta, ka yi mantuwa ne ka dawo ka ɗauka, ko kuma ka dawo ka zauna ne a cikin masana'antar zama mai tsayi?
Eh, dama ai ba tafiya na yi ba. Saboda ba tafiya na yi ba, akwai ayyukan mutane da na ɗan diddinga yi jefi-jefi, kamar irin su Sai da Ke Zan Rayu, to da dai sauransu haka, irin su Sangarta, irin su Muguwar Mace da dai sauransu. To amma duk wasu daga ciki fina-finan mutane ne, amma wanda a da na fi yin nawa sosai.
Eh, to a da idan kai fim yana yin shuhura a duniyar fina-finan Hausa, a yanzu kuma waɗanda ma kake ta lissafin ma kusan za a iya cewa mutane da yawa ba su san da su ba, me ya jawo haka?
Abin da yakan iya janyo hakan, wani zubin za a baka fim da rubutun script, shi ya zo da script ɗinsa kuma ya nuna maka yana son abun sosai. To da a ce a lokacin da zai yi fim ɗin, akwai wanda suke yin fim dai a taƙaice don kusan ra'ayin kansu, za su zo maka da labarin da kai kanka ka san ba wai labari ba ne mai ƙarfi sosai a yi musu, kuma su suna ji a ransu mai ƙarfi ne, kai kuma a matsayinka na wanda ka ɗauki fim sana'a, dole za ka karɓa za ka yi musu a yanda suke so.
Amma a matsayinka na darakta tsohon hannu, ai shin ba ka ba su shawara ka ce ya kamata a canza labari, ko kawai kana duba fitarka ne tunda an kawo ma kuɗi za ka samu ka handuma?
Ba dai na handuma ba. Ana duba sai mu gaya wa mutum mu ce da son samu ne wannan script ɗin naka akwai marubucin da za a iya ba wa shi ya canja masa screenplay, ya ƙara wa labarin kuzari da kwarjini a idon duk wani wanda zai kalla. To sai ka ga wani zubin mutum sai ya ce maka ai wannan script ɗin shi ma ai wane ne ya yi, ya rubuta fim kaza, ya yi fim kaza, ya yi waye. To mu kuma tunda abin ya zama sana'ar mu ne, idan muka duba muka ga abin ba zai taɓa kariyar mu ba, mukan yi. Amma ba wai dan inda a ce ni zan narka kuɗina, zan so a ce na yi script ɗin da ya fi wannan ƙarfi.
A lokacin da Hamzina ya yanke shawarar fara fim? Da wane fim ya fara kuma a wace shekara ya shigo masana'antar?
Ni dai ina ɗaya daga cikin yaran da muka taso a CBC da ke unguwar Daneji, eriyar Mandawari Sabon Titi. To har ga Allah, lokacin da na shigo Kannywood, ina kyautata zaton ban san fim sana'a ba ce. Sakamakon editing ake a gurin, kuma muna hawa saman benen ana editing, muna kallon fim ɗin da ake wa editing. In irin za a dawo baya, sai mu ji a ranmu dai baya dama ka iya cewa kar a katse a dawo a ɗauko wancan hoton a jona da wannan, sai mu dinga jin kamar ba daɗi a ranmu. To kaga already a nan haka za mu ga duk su Sani Danja, daga baya haka su Ali Nuhu duk da sauransu suna zuwa nan CBC. Mu kuma mu ne yaran da muke kawo ko irin ruwan alwala ko abinci daga gida, in matar Alhaji Abba ta girka za a ɗan kawo musu, ko su aike mu tsallaken titi irin gidan Hajiyan Wake ko gidan wannan ko gidan tuwon nan dai aike mu dai siyo abinci da waye haka. Wani zubin an yi yawa a sama ma za su kore mu ƙasa, su ce a ce mu fita. Wani zubin yara za su ba mu ƙwandala, suna so su ga 'yan fim, za mu hau da su. Muna so ma mutum ya sauka tunda ya ga 'yan fim, muna jan rigarsa yana daƙirewa. Mu aka haɗa gaba ɗaya duka sai a kora mu ƙasa, a ce duka mu fita har da mu. To ka ji lokacin da na fara ganin fim. Daga nan kuma har na kai ga an fara ba mu kaset ɗin bidiyo, muna shafa gam a gefen shi, duk guda ɗaya ficika akan samo mana ficika dai da ka sani. Duk guda ɗaya ficika mukan yi a sallame mu. Kaga mun fara samun sana'a a ƙarƙashin wannan ofis ɗin. Aka kai ga za Baffa ya fara ɗauka ta, Baffa CBC, da ni da Mustapha Musti Suleiman mai artwork da wanda daga baya yake artwork, ya fara ɗaukan mu za mu je sabon garin mu sai fasta mu a ɗoro min a kan ƙafata a kan mashin ɗin ɗan acaɓa. Shi kuma daga baya lokutan ya sai mota, zai taho a motarsa ya zo nan, zan kawo masa ko Zoo Road ko wani guri da yake kai printing haka da sauransu za a yi masa. To kaji ta inda na fara. Sai Mustapha yana karɓo kayan mutane a kasuwa, ina raka shi, sai mu karɓa, sai mu dinga bin shago shago muna marketing. Daga nan kuma bayan muna marketing muna babbayarwa, sai na fara tunanin yaya za a yi, ni tunani na ya fi a can, ya za a yi na fara producing. To sai wana ma ashe yana harkar fim, ni ban sani ba, a ɓoye. To da ya ganni da Mustapha nan, akwai wani fim Abota da Ibro, sai ya bugo sai ya ba mu, ya ce mu yi marketing da ni da Mustapha. Aka ban wani adadin quantity, aka ba Mustapha adadin wani quantity. To daga nan ne sai ni ma na fara sanin yanda zan yi fara karɓar kayan mutane. Sai wasu ma haka in sun raba kaya za a ban guda 500 biyar haka dai da sauransu. Kwafi 500 in siyar, in bi riba ta in kawo ma. To daga nan sai na zo sai na yi wani fim. Fim ɗin da na fara yi shine Likitan Ƙauye.
Matanka nawa?
Matata ɗaya.
Yara fa?
‘Ya'yana biyu.
Kwanan nan ka ɗauko wani gingimemen aiki wanda mutane da yawa, furodusoshi da daraktoci da kuma manyan jarumai suna ta kace-nace a kai. Wasu da yawa suna ganin fim ɗin da ka ɗauko, aikin da ka ɗauko ya fi ƙarfinka. Me za ka ce a kan haka?
Tabbas lokacin da zan yi Ƙarfi Jarin Jahili, duk da wannan fim ɗin ba nawa ba ne, haka na samu wannan challenge ɗin. Aka dinga cewa wannan fim ɗin ba zan iya yin sa ba, wacce ainihin mai fim ɗin ba wacce ta ɗauki nauyin fim ɗin ta karɓi fim ɗin, ni ba zan iya ba. Kuma sai ga shi na yi fim ɗin, cikin ikon Allah ya samu karɓuwa. DSTV sun karɓi fim ɗin sun haska, Star Times sun yi, a taƙaice dai wajen gidan TV shida ne suka yi fim ɗin Ƙarfi Jarin Jahili.
Kuma ni na rubuta shi, ni na yi directing ɗinsa, kuma abin da ma na sake jin daɗi, har ma kuɗin producer ya so ya yanke a gurin aiki, kuma na yi amfani da ƙwaƙwalwata na rage wasu sinasinan, kuma na yi aikin, kuma duniya ta karɓi aikin, kuma ba a gane cewar na yi amfani da ƙwaƙwalwata a gurin shooting wajen cire wasu sinasinai ba, kuma na sauke labarin, kuma ban samu challenging a kai ba.
To misali, shi wannan fim ɗin da ka ɗauko mai suna Masarautar Da Ba Maza. Ana ta cewa fim ɗin nan ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin aljihunka. Me za ka ce mana akan haka?
Ai shi wannan fim ɗin na Masarautar Da Ba Maza, ina ganin Allah ne yake yin sa, da kuma ni da kuma jama'ar da suke kewaye da ni.
Ana ta zargin ka, ai fim ɗin nan kamar da kuɗinsa ma kake aikin. Su jaruman ciki an ce ka saida fom da tsada, ka yi wa wasu kantawaye, an yi me, an yi me, me za ka ce akan haka?
A wannan maganar ka cire ta, babu ita. Babu, ba na yin wannan fim ɗin.
Sun saida fom da aka ce ka yi ka saida role na
Ni ban taɓa siyar da fom. Ban taɓa sai da fom ɗin kamfanina don na saka wani a fim ba.
To, Masu kallon mu, kuna jin tattaunawa da muke da ɗaya daga cikin mutanen ɓoye na masana'antar Kannywood, wato Darakta Hamza Hamzina.
Ban taɓa yi ba.
Ya kake tunanin fim ɗin nan naka idan ka kammala shi, ina kake so ka je, kuma menene target ɗinka akan fim ɗin?
Eh, fim ɗina in Allah ya yarda, kamar yanda nake yin aikinsa, nake gudanar da aikinsa, bi'iznillahi idan na gama wannan aikin nawa, ina da sa ran ina da gidan TV da zan bawa su haska shi, in dai har Allah ya ara mun dama na yi shi a yanda da yake. Kafin na fara shi na yi voicing ɗin labarin a waya, na tura musu, kuma sun saurara, kuma sun ce na yi fim ɗin shekara ɗaya da rabi baya da ta wuce. Da kuma yanzu ina yin fim ɗin, kuma na sanar da ɗaya daga cikin agent ɗinsu, kuma insha Allahu in na gama za su karɓe shi kamar yadda muka yi magana da su.
A baya kafin ka fara ɗaukar fim ɗin, mun ji labarin cewa wasu jarumai da yawa da aka kai wa aka gayyace su aikin fim ɗin sun ƙi amsa gayyata saboda sun raina kuɗin da za a ba su. Amma kuma a cikin wannan jaruman har akwai Adamu Zango ko? Da kuka so ku sa ya ce ba zai yi ba, ya faɗa muku wani adadin kuɗi da ba ku daidaita dai a ciniki ba. To amma daga baya muka ji labarin cewa shi kansa Adamun yana ta maganganu a kan fim ɗin, yana yabawa, kamar ya yi da na sani kenan ko wani abu. Mene ne gaskiyar magana?
Magana ta gaskiya, Adamu bai ce ba zai mun fim ba.
To musamman ku furodusoshi da daraktoci, masu shiryawa da masu ba da umarni kenan na masana'antar shirya fim. Ana zargin ku da cewa sai kun nemi 'yan matan cikin fim ɗin nan kafin kuke sa su a fim. Mene ne gaskiyar magana?
Ni tsakanina da Allah ban taɓa neman mace don na sa ta a fim ba. Wannan iya gaskiya ta na faɗa maka.
To ana yi a masana'antar misali, ko ba kai ɗin ba, ana yin wannan ɗin ko ba a yi?
Ai a ko'ina akwai nagari kuma akwai mutumin banza. Saboda haka ba zan iya tabbatar maka ana yi ba, saboda ita wannan shaidar tana da wahala. Ko a addinin Musulunci.
To kafin bayan wannan akwai batun kantawaye da ake ta magana. Ana cewa ana yi wa mata ko a karɓi kuɗinsu ko a neme su ko me batun kantawaye. Shin ka taɓa fuskantar irin wannan ƙalubalen?
Ai ni da ina kantawaye ma zan iya ce maka ko a baya da na ɗan yi ƙasa da ba zan yi ba. Tunda zan dinga yaudarar mutane ina karɓar kuɗaɗensu. Kuma ka ga ni ban yi haka ba.
Akwai mata da yawa da suke gudowa daga gidajen iyayensu, wasu daga garuruwansu, wasu ma wata ƙasar. Takanas su taho su ce sun zo fim kuma suna faɗowa hannun daraktoci da furodusoshi.
Shin ka taɓa samun wannan wata ta zo wajenka baka san gudowa ta yi ba ko wani abu haka makamancin haka?
Na taɓa zuwa zan ɗauki aikin waƙa ta siyasa ce ma a gidan Malam Ibrahim Shekarau, sai wanda ya turo min da 'yan matan yaran da suka zo zan aiki, sai ya kira ni a waya ya ce akwai wata mai yaluwar riga doguwa, ya misalta min ita, ya ce kada na yarda na sa ta a aikin. To wanda ya kawo min ita kuma still yana gurin, sai nake faɗa masa an min waya a kanta ga abin da aka faɗa. Aka gaya min cewar irin auren dole aka mata, ta buga mijin tukunya ta gudu. Kaga daga wannan ni gaskiya ban taɓa samun wata matsala a game da ko wata mata aure ko wata wacce iyayenta ba sa so ta yi fim, na saka ta a fim mu zo muna rigingimu da su, ban taɓa samu ba.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina mai bawa 'yan uwana na Kannywood, abokan sana'ata, shawara akan mu dinga zumunci junanmu. Idan matsala ta samu wani, ka ƙaddara kai ma matsalar nan za ta iya samun ka. Sannan ina sake kira ga shuwagabanninmu, idan wani abu ya taso na tallafi, a dinga sanin irin wa'anda ya kamata a tallafawa, ba wa'anda suke da ƙarfi ba a ƙara musu ƙarfi. Ku manyanmu kun fi kowa sanin wanda yake buƙatar taimako a lokacin da ya kamata ku yi masa. Saboda ko da mutum zai zo gurinku ko wani ya nemo wa alfarma ta ko irin mutum ya ce da Allah ga wane a yi masa ragi, a yi masa aikin fim, dan da yana iya biya da tsada, yanzu ba zai iya biya ba. To ku kun fi kowa sanin irin wa'anda ya cancanta ku yi wa wannan taimakon. Saboda haka iyayen gidana na masana'antar Kannywood da ƙannena da yarana da iyayen gidana, duk ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, da jarumaina da wa'anda ma ba jarumaina ba, da wanda suka san ni da wanda ba su san ni ba. Ina muku fatan alkhairi.
Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala har ya iso gare ku, ni da na shirya na gabatar, Zubairu M. Balan Naji, nake cewa wassalamu alaikum, huta lafiya.